Yana daga cikin guraren da zaka riƙe da kyau in kana so Allah ya dinga amsa addu'arka. Tahiya ta farko da tahiya ta biyu. A nan gurin addu'a ne, sirrin yana nan karamaka. Da sujjada, saboda daga kai sai shi, ba wanda ya ji ku. Yace in kana sallah magana kake da Allah, in kana karanta Qur'ani Allah magana yake da kai. To in ka shiga sallah daga kai sai Allah. Bisa alaƙa sallah ita kaɗai ce ibadar da ake mata alwala kafin a shige ta. Dawafi ma albarkacin sallah ya ce, karatun Qur'ani duk albarkacin sallah suka ci, amma su nassi bai zo ƙarara ba akan sallah nassin ya zo alƙur'ani. To da haka sai aka ce to shi dawafi ya kama da sallah, to kaga ya ci albarkacin. Shi kuma Qur'ani la yamassu illa al-mutahharun, sai aka fassara mutahharun a nan ko da mala'iku ko kuma da cewa a yi alwala ka fa ɗauki Qur'ani. To kun ga ashe sallah saboda zaka je wajen Allah bai kamata ka tafi ba ka wanke hannunka, ka yi shafar kai, ka wanke kafa, ka shaƙa ruwa, ka face saboda ka je a nutse, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka face, ka shafi kunne saboda wurin Allah zaka. Sai ka shirya da ka yi kabbaran nan, to shikenan yanzu alaƙa ka kai da Allah kuke magana, sai ka faɗa abin da kake so. Kuma shi sa a cikin sallah kaga duk abubuwan Allah ne, karatun Qur'ani, tasbihi, tahmidi, kabbara, duk su ne a cikin sallah. Karatun Qur'ani, subhanallah, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, attahiyatu lillah, allahumma salli ala Muhammad, duk addu'o'i, duk abubuwa da suka shafi Allah ne. Sai aka ce ka rabe a waɗannan guraren guda biyu, cikin sujjada da kuma in ka gama attahiyatu kafin kai sallama, da kuma attahiyatu na farko. Don kana da buƙata makale ta ana shigar da ita. Ya Allah.